Malam, wannan mai tambaya yana tambaya ne akan wai shin idan mutum yana da mata fiye da ɗaya, idan ya yi tafiya a yanayin kwanaki, wani ɗaki ne ya kamata ya dawo?
To, ka san wannan tambayar har ka sa na matso gaba, Malam Usman.
Na'am.
Wato tana daga cikin tambayar da suke rikitar da mutane.
Gaskiya ne.
Kuma kullum ake rigima a gidan mutane.
Ta maimaita ta.
Amma kuma ni a fahimta ta aba ce mai sauƙi.
Na'am.
Wato za ka iya samunta da sauƙi ne idan ka fahimci waɗannan abubuwan da zan ambata yanzu.
Na'am malam.
Farko dai Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani ya ambata mana cewa dole mu yi adalci tsakanin
Adalci tsakanin mata. Haka.
Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ya ce duk wanda bai yi adalci ba wa iyalinsa, wannan abun zai iya zamto masa sanadin shiga wuta.
A'udhu.
Man kana lahu imra'atani famala ila ihdahuma ja'a yawm al-qiyamati wa shiqquhu al-aymanu ma'il.
A'udhu.
Wanda yake da mata sama da ɗaya ya karkata zuwa ga ɗayar, zai zo ranar gobe kiyama a ɓangaren sa a shanye.
Ga ɗaya.
Zai tashi tashi na wulakanci a galabaice.
Subhanallah.
Kaga kuma wanda ya tashi a galabaice a wulakance, to kuma sama ana sa tsammanin ta zamto haka.
Subhanallah. Gaskiya ne.
Wannan kenan.
Na'am.
Idan mutum ya san cewa musulunci ma ya hana shi kada ya ƙara aure in ya san ba zai yi adalci ba. Wa in khiftum alla ta'dilu fil yatama fankihu ma taba lakum min nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' ko wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu.
Allah ta'ala wajen aymanukum. Na'am na'am.
Wannan shi zai saka ba za ku yi zalunci ba. Duk wanda ya ce ya yadda zai yi sama da mata guda, ya sani cewa akwai nauyin yin adalci a kansa.
Na'am. A kansa. Na'am.
Kuma wato mata da Allah ya sa zuciyarsu suna iya ɗaukan su zauna da maza namiji ɗaya kuma duka nasu ne.
Na'am na'am.
Domin wannan Allah ne shirya zuciyarsu haka.
Na'am.
Ni yanzu ko kai ba wanda zai iya. A ce ga wata mata nan da ni da kai Malam Usman muna zaune, a ce duka matar mu ne.
Gaskiya. Matar mu ne mu kaɗai.
Ai shirin nan ba zai yi ba. Kuma ka sani cewa da tsufanka nan ba zan ɗaga maka ƙafa ba.
Haka ne kam.
Yawwa, to kaga da Allah ma ya san ba za mu iya ba, sai aka ce ginin halittar mu ba ɗauke shi ba, an san ba za mu la yukallifu Allahu nafsan illa Allah ya san ba za mu iya ba.
Illa wusa. Allahu akbar.
To kai su ma kuma matan su ma da ciwo da zafi, amma suna iya iyawa.
Gaskiya ne.
To kuma kaga bai kamata mutum ya ringa fama wannan ciwon ba. Shi yasa ake so a ringa lallaɓa su.
Gaskiya ne.
Shi yasa ɗan ƙaramin kishi ko ɗan zumbura baki ko ɗan wani ƙaramin ƙorafi duka Allah ba zai kama su ba.
Gaskiya ne.
Wannan ɗabi'a ce tasu, kamar kishi da abuna yunwa da farin ciki da baƙin ciki ne. Ba za ka yi raba ɗan adam ba da shi ba.
Na'am.
In muka duro kan tambayar, musamman rikice-rikicen raba kwanakin kwana.
Na'am na'am. Na'am, na kwana na aure.
Kuma hakan ya fi faruwa ne idan an yi tafiya.
Tafiya. Na'am na'am.
To abin da ya kamata in faɗa wa 'yan uwana masu sauraro na shine babu wani nassi na shari'a daga Alƙur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda aka yi bayani dalla-dalla cewa kwana nawa-nawa za a ringa yi, kuma in an yi tafiya yaya za a yi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am na'am.
Na'am, akwai wasu abubuwa da za ka shinshina daga maganganun malamai.
Na'am na'am.
Amma da za a ce ma'aurata su zaɓa wa kansu wani tsarin da ba wannan ba, sun yadda ba zalunci ba ne ba, sun amince da shi, Allah ba zai kama su ba. Me nake nufi?
Na'am.
Cewa malamai suna yawan ambatawa cewa idan namiji ya yi tafiya, kwanan ki baya faɗuwa.
Na'am na'am.
Yana ɗakin ki ya yi kwana ɗaya, sai ya yi tafiya, in ya dawo in kwana biyu kuke yi zai ƙarisa miki.
Na'am. Zai ƙarasa kwana ɗayan ta.
Amma ke idan kika yi tafiya, kwanan ki na faɗuwa.
Na'am na'am. Haka ne.
Yana ɗakin kishiyar ki saura kwana ɗaya ya shiga ɗakin ki, sai kika yi tafiya. Da ya zo in ku uku ne tsallake ki za a yi.
Haka ne.
Ke kuma daga baya ba ki da damar da za ki nemi hakkin cewa a biya ki wannan kwanan.
Mai a biya ki wannan kwana. Haka ne.
To amma ko haka ma, inda misali ko ka samar da wani tsarin da ba haka ba, ba za a ce kun aikata haramun ba.
Na'am. Na'am.
Amma dai wannan suna ambata shi.
Na'am.
Amma maganar kwana nawa nawa za a yi, kwana ɗaɗɗaya za a ringa yi, wannan musulunci ya bar muku ƙofa a buɗe.
Sai abun da aka daidaita.
Ku zauna ku shirya abin da kuka yadda kuka amince haka ne tsarin, shikenan musulunci ya buga stamp.
Cewa daga wani lokaci ne zai ringa komawa ɗakin abokiyar zamanki.
Na'am na'am.
Wannan ma ba a ce da safe ba, ba a ce da rana ba.
Ba a ce
An bar muku abu ne wanda ke na zamantakewa, ko Al'ada, yadda dai mai gida ya A yawa da iyalansa.
yadda mai gida ya tsara. tsara da iyalansa.
Kada ka zamto ka ringa yi wa mutane taka haye, ka shigar da su a cikin Tsarin.
Gaskiya, taka haye, gaskiya. tsarinka.
In guri yayi guri ne ya zamto cewa dole sai ka ɗauki matsaya, sai ka ɗauka.
Gaskiya.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.